Assalamu alaikum. Kamar yadda muka gaya muku, muna garin Maraban Nyanya, inda gashi mun yi karo da Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala dai kowa ya san ɗan damba ne wanda ya lakaɗa wa Ali Kanin Bello kashi. Kuma a wannan lokaci gashi mun zo garin Maraban Nyanya, mun yi karo da Bahagon Mai Bulala. Bahagon Mai Bulala, wannan naɗi an ce kana neman Ali Kanin Bello ruwa a jallo, haka ne?
Eh man, haka ne. Ai an sa mana damba da shi bai zo.
Wato tsoro ma yake ji kenan.
To haka da gida ma ya ce za mu ƙara maimaita ko ba ga wato ai ni ina nan ina jira a zo a maimaita, ina nan ba gudu ba da baya ko da ba da kai ka sani.
Bahagon Mai Bulala, kai wa Ali Kanin Bello mugun kisa wanda a tarihinsa ba taɓa masa irin wannan kisa ba. Kuma da an ce kana shakka, tsoronsa kake ji, in ya tafi Katsina sai ka gudu Abuja, in ya zo Abuja sai ka gudu Kano, in ya zo Kano sai ka gudu Nasarawa. Eh, me gaske wannan batu, Bahagon Mai Bulala?
Kai, wallahi ni dai wannan maganan ban ba ƙari, ai ƙarya ce gaba ɗaya. Ya za a ce wai ya zo Abuja na koma Katsina, ya je Katsina na je Kano, ya je Kano na dawo Maraba? A ga wani ba haka bane. Muna haɗe da shi Katsina, an ce a sa mana damban kuɗi, lokacin ne ƙure ko aka yi ba a sa mana ba. Kuma har na to Abuja, mun zo nan Abuja an sa mana damban kuɗi 150,000, an sanar da shi kuma ranar sati mai zuwa bai zo ba. Haka ai ba laifi na bane, ina nan ko ba haka ba. To ga kuma wannan satin ma ya zo, mun ga dai hankali, amma dai Allah dai ba mu sa'a.
Amma wasu suna cewa wai kana shakkar Ali Kanin Bello tun daga lokacin da ka buge shi kake shakkar ƙara bashi dambe.
Kai, wallahi mun yi dan da ya kai sau nawa. Ranar ma abin da ya sa ba ma da shi za mu da bai zo kama ne takura mu. Allah ya nuna mar ba amma Allah dole, ko ba haka ba, na buge shi. Ba da yaron nan za mu da mushagon dogon inda ne koma kudu. To kawai shi ya zo ya nuna shi da shi za a yi nan, kuma na ce to ya daure.
To me sirrin buge Ali Kanin Bello kai gashi kato?
Kai, wallahi kawai dai Allah dai ya ba mu sa'a, ya dube mu ya wuya, saboda ai komai kake aka samu sa'a wani lokacin za ka bani.
Wai Bahago Mai Bulala ma, yaushe kai dan ina ne asalinka?
Gaskiya ni dan Jigawa ne, Dutse.
Dan Jigawa, ya aka yi ka fito a Gurmada?
Wallahi ina ra'ayin Gurmaɗa ne kawai shi yasa, kuma tun ina yaro da na fara a Fatakwal, kawai mai gida na ya mun halacci, ya nuna mun mutunci, kawai shine na ga a to ai ina ra'ayin shi, bar kawai na bi inda yake.
Eh, misali mutane suna cewa a daga lokacin da mutanen Jigawa yawancin su kudawa ne, kai kuma gashi ka fito a Gurmada.
Eh, ai na gaya musu kawai su yi haƙuri da abin da suka gani, dan bare ba faɗa ba ne, neman abinci ne, sana'ar mu ne. Da abin da suka gani kar su garin bana kudu ko wani abu, a ni kawai Gurma da Allah ya riga da ya yi abinci na a nan yake, ko ba haka ba. Shi yasa kawai nake cewa musu su yi haƙuri, ko ba haka ba, lokaci ne, wani lokacin ma ba za a yi ba.
Yanzu an ce akwai kishin kishin wai zaka koma kudu, kana shirin koma kudu, me gaske wannan batu?
Eh, gaskiya kwanaki mun je Jigawa da ni da Ɗan Liti, wani dan ban wani gida da Ɗan Liti ya buɗe. To sai na ga yan uwana suna nuna mun wai dama ba kudu nake ba. Ina nace musu ai ba kudu nake ba, ni Gurma da nake. Shine ba su ma gane ina ne Gurma ɗan ba, su da arewa suka sani da kudu. A gane shine suka ga mun koma gefe mun tuɓe. Ni da Dogon Awilo suka ce wai dama ba kudu nake ba, nace wallahi ba kudu nake ba, Gurma da nake. Ko ba haka ba, da kudawan ma ina dan da arewatawa ina yi. Na ga musu shine suka yi ta mamaki, suke nuna wai ko zan koma kudu. Na ce musu a kawai ai duk da shekara ta nawa yanzu ina dan ba a Gurma da abin da zan samu Allah ya bani, ko ba haka ba. Kuma har yanzu dai muna ci gaba da roƙon Allah, Allah ya buɗa mana, amma ba wani abu bane, ko ba haka ba. Gurma dan ma da nake ai neman abinci ne, ba faɗa bane.
Shekarar ka nawa da fara dambe?
Gaskiya yanzu ina ga za a kai shekara 4 ko 5 haka.
Da fara dambe.
Eh.
Kai asalinka wani yare ne kai?
Ni wallahi Bahaushe ne, dan gidan mahauta ne ni, a Jigawa nake, Dutse.
Tun kana yaro kake dambe ko kuma dai sai da ka tasa?
Gaskiya sai da an fara girma na je fita gurgurin kakana, kawai sai na gare aikin naman ma dai ga mahauta ga kowa ga yan damba ana damba, na ga aikin mahauta ne, nace to ni ma shi ne, bari kawai na shiga na uzuri na.
To me baka sha'awa ka shiga harkar dambe?
Gaskiya mai gidana Mai Bulala, saboda gaskiya yana da ƙoƙari, ko ba haka ba. Ni kuma kawai na ji ina ra'ayin shi, har ni ma na zo na ga mashagon shi, na zo nake yin abin da yake yi, ko ba haka ba.
A ina kuka haɗu da Mai Bulala har ya zama mai gidanka?
A Fatakwal muka haɗu.
A Fatakwal. To me yasa baka zama Bahago, ka zama Bahago Mai Bulala bayan akwai shagonni da yawa?
Akwai shagonnin shi, akwai Dogo, akwai waye, to kawai ni Bahago ne, Bahagon shi ne. Shi ne yake kira na da Bahagon Mai Bulala. To yanzu sunan ma yana nema ya ta bi na, ana ganin kamar ma ni ne Mai Bulala. To Mai Bulala daban, Bahagon Mai Bulala daban. Ni ne Bahagon, shi ne Mai Bulala.
Misali Bahagon Mai Bulala, a wannan dambe da kake, Ran da ka fara buge Ali Kanin Bello, ka taɓa buge shi ko kuma da wannan buge da kai shine na farko?
A wannan bugewa ita ce na farko, duka ɗaya ba ƙari. Kawai dai mun yi ramba da shi na gasa na African Warriors na waye, duk mun yi ramba, ana ramba da shi sosai. To kuma shi ma yana sa yana buge da, amma ni ba wani bugewa bace wata zan damu ba ko ba gaba. Dan ciwo a ramba shine matsala, amma ga dafa ka tashi ba wani abu ba ne, tunda ba kai kaɗai aka ma ba.
An ce ran da ka buge Ali Kanin Bello sai da ka je kai masa mugun nema kafin ka buge shi.
Wallahi babu wani mugun laima, kawai ni ba ma fa da shi zan yi, kawai dai Allah ne ya nuna.
An ce nemo shi kai.
Eh, yana ganin kaman ko zai dan zai huce haushi a kaina. A gane, kawai na lankafe na mar guda.
Ya lankwashe.
Eh mana.
To yanzu Bahagon Mai Bulala, ran da aka ce yanzu an ƙara sa muku dambe da Ali Kanin Bello, kana shirye za ka yi ko kuma dai?
Wallahi ina shirye, ina shirye. Ko wannan satin aya shirye nake. Wancan satin da ya wuce aka samu da namban 150 a nan Maraba, kuma bai zo ba. Kuma ni shirye nake, dan da ya zo wallahi ko dan ban kyauta ne sai an yi. Saboda ai a banza ma muka yi dan bare an sa kuɗi.
To kenan yanzu shakkar da ake zargin cewa tsoron da ake saka tsoron ba gaskiya ba.
To wallahi Duwan ne ya ce ba ina tsoron su, wallahi ya yi faɗa ƙarya. Dan wallahi ko kaɗan aba mutumin da kama duka ɗaya kana ganin zaka ji tsoron wani, tsoron shi kuma zaka ji ka san ya san hannunka. Ai kaga ba magana wai ka ji tsoron sa, ai dai kawai ya ji tsoron hannun, ya san ko wani lokaci kuma yana iya
Bahagon Mai Bulala, kowane ɗan dambe akwai wanda yake shakka, akwai kuma wanda ya faraina. Kai wa kake shakka a harkar dambe?
Ai na a wannan ɓangare kenan?
Ɓangaren kudu da kuma arewa.
A gaskiya ni kowane ɓangare ina da abokanai, ina da mutane gaba gaba. Mu ba tsoro ba ne. Ai dan kaga wani ya ce bai dan bar wani, to in ka bincika wani ba tsoro ba ne, wani kuma tsoro ne. To ni kowa ina dan bar kowa a arewa, ina dan bar kowa a kudu, ko ba haka ba. Amma dai duk wanda ya samu muna nausa abu, don haka babu wani wanda zan ce wai ina tsoron a in ka buge ni, ni ma zan buge ka kai.
Ba wanda kake tsoro, akwai dole zai zama akwai wanda kake shakka, kake jin
Ba wai shakka ba, shakka wata iri?
Misali a ce kana jin tsoron kai dambe da shi.
A'a, ni wallahi babu wannan a ce wai yanzu gashi ina jin tsoron sa a ɓangaren kudu, waye to ba ma dan bare shi, ai sai dai Duk kowa su ma arewa muna dan bare shi.
Arewa fa? An ce kana jin tsoron Autan Mamman, gaskiya ne?
A ba na buge shi, kuma wani tsoron shi zan ji? A ba na buge shi, ya sani ya san
An ce ɗan yaran tura shi ma kana jin shakkar dambe.
To shi ma na buge shi Kano, na buge shi Abuja na, to wani tsoron shi ma kuma zan ji?
Haka ne. Yanzu misali Bahagon Mai Bulala, lokacin da ka fara dambe haka buge Ali Kanin Bello, ya ka samu kiraye kiraye a waya? Ka samu wasu kiraye kiraye a waya cewa ka yi jarumta daga gida?
Eh, gaskiya akwai mutane da yawa wanda sun kira ni, har ma sun yi min alheri, sun an tuturo min kuɗi ta ɓangaren hukuma su YouTube. Kawai sai dai ga an bani, an ce gashi kai ka ansa kai godiya, wane ya turo ma, wane wane guri kaza. Kawai to shine nake ansa ina musu godiya kawai. Amma dai bayan wannan akwai wanda kuma suke kira na suke cewa na yi ƙoƙari, sun ji daɗin abin da ya faru. Na ce to, suka ce za su gaba da mun addu'a, Allah ba mu sa'a. Na ce a wallahi ba.
Misali daga lokacin da ka yi wannan, ka samu wannan nasara, ka yi tunanin ka daina dambe ko kuma ka yi tunanin a lokacin ma kake tunanin lokacin da ka fara dambe?
A gaskiya a lokacin na jama na fara na a lokacin ma na zama asalin dan dambe, saboda a wannan lokacin kowa so yake ma ya ga waye wannan yawa wannan katon wannan kisan, ka gane? Mutane da yawa ina zaune ma zan ga an zo ana ta mamaki, ana cewa yaron nan kai ƙoƙari kaza kaza. Na ce to ai waya ma sa'a ce, Allah ya ba mu sa'a.
Babu Mai Bulala, ka ce kai dan Jigawa ne.
Eh.
Kana da aure?
Gaskiya ban da aure.
Yaushe kake da niyyar yin aure?
Wallahi duk lokacin da Allah ya yi ina shiri.
Amma kana nema ko kuma dai?
Eh, ina nema.
Kana nema?
Eh.
Wace yarinya kake nema?
Wata yarinya ce a garin mu gaskiya.
An sa rana ko kuma da saura?
A'a, ba a sa rana ba dai, ana jira dai duk lokacin da na yi magana za a fara magana, saboda iyayenta da iyayena yan uwa ne.
To yanzu daga lokacin da aka ce ka yi aure, wane lokaci kake da shirin barin dambe?
Gaskiya ni dai in dai aure, gaskiya ina tunanin ko irin yan shekara ɗaya haka ban tunanin zan ƙara ina da mu, saboda ina da sana'a a gida, iyayena mahauta ne, in na koma ci gaba da sana'a ta zan.
Ka taɓa samun wani ƙalubale daga gida a ce ka daina dambe ko kuma me yasa ka fara dambe?
Kai wallahi ba, tun da na fara nan har zuwa yanzu uwata da ubana kullum hidin sai Allah ya bani sa'a, ba su taɓa ce mun kan nai ba, saboda sun san ai harka ce ta maza ta ƙarfi, ko ba haka ba? Kuma sun san ni ma ina da iya daidai gwargwado.
Haka ne. A gidanku akwai wanda yake dambe?
Gaskiya dai babana dai da ya nuna min kaman shi dai ya dan yi rayuwa da yan dambe, ka gane? Kuma amma shi ɓangaren kudu ne, ko ba haka ba? Dan har na ji labarin ma jita jita ina dai ban gani ba, ko ba haka ba? An ci shi ma ya dambe kuma yana bani abubuwa taimako na damban, ka gane? Haka kuma dole na yadda. Da haka.
A wannan dambe ka samu duk abin da ya kamata ka samu na karuwa. Kana tunanin in ka haihu ɗan kai gaje ka?
Kai, ka gane, gaskiya wannan kawai ina ganin shi da wannan sana'a ai ka gane mai ra'ayi shi Kana ya faɗan naka ba ce bai yi saboda bai ra'ayinta.
To me yasa Ɗanka ba ka
Yana tsoro. Yana tsoro, yana iya tsoro yaron ko mana ka gane, amma in dai bai ji tsoro ba, ni wallahi idan ya ce zai yi dan ba haka take.
Wannan kara ina kuke samun ta?
Wannan kara sai da ita ake, amma sai da ita ake muna sai, amma ko ta tafi wata kyau.
Amma an ce kuna sa mata ƙaro da kwalba da gaske ne?
Ai, wannan ba komai, wannan ba komai a jikinta.
Amma hannun bayan wannan abu, akwai abin da kuke wa hannunku na dafi ko wani abu?
Ana sa turare, ana dan yin mar hayaki, ana dan yin abubuwa da ya ka sani.
Wanda in kun dake mutum sai ya tafi kenan.
Ba ƙarya, wannan ko baka samu mutum a daidai ba, in ka buga ko wani ka yaji zai iya faɗuwa, saboda ai ayar Allah ba wasa ba ce.
Wato kana akwai tambaya kenan.
Wannan baya mana, ai duk wanda ya shigo wannan harkar dole sai ya tsaya ya riƙe Allah da ma'aikin shi da malaman shi.
Yanzu bayan ka buge Alƙalin Bello, waye kake buri kuma kai masa irin kisa irin na Alƙalin Bello?
To gaskiya ni yanzu da arewa babu wani wanda nake ganin wai ban buge ba ko kuma wanda nake burin na mara isa. Mutum ɗaya ne nake son in yanzu ta haɗa in ƙara mara Autan Mamma ko yanzu, eh wallahi.
Kana da fushin Autan Mamman kenan.
Eh mana, saboda ni ba wai kuma ni ne nake da fushin shi ba, akwai abokanai na, akwai masu gidaje na wanda duk ya musu abin da bana jin daɗi. Ni bai taɓa buge ni yanda wai zan damu ba ko ba haka ba. Ni kuma na buge shi ko, amma dai kawai ina ganin akwai abokanai na wanda ya kamata yana buge su, haka ni ma ba zan iya haƙura ba, ina ganin yana buge su.
Wato Wato kullun kana shirya ka.
dole sai an yi da ni na Kullum ina shirye gaskiya inda shi ne.
To masu kallon mu, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Bahagon Mai Bulala a wannan lokaci, inda kuka ji ya faɗi ran da ya fara dambe da kuma irin burinsa a dambe da ma yanzu me target ɗinsa a dambe. Masu kallo, idan kuka ci gaba da bin mu, za mu ci gaba da kawo muku irin wannan firarraki da tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci da kuma ma wanda suka daina harkar dambe, har ma da masu gidajen dambe, kai har ma akwai 'yan kallo a ciki wani lokaci da muka tashi kawo muku. Masu kallo, mun gode, ku ci gaba da bin mu domin kallon irin wannan ƙayatattun shirye-shirye. Mun gode.
Mun gode.